Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babban abin da muke so mu ɗan yi magana yanzu shine yadda uwa za ta tsara ma 'ya'yayanta abubuwan da za su amfane su cikin Ramadan. Alhamdulillahi, ita uwa ginshiƙi ce babba a cikin renon 'ya'ya. Kuma dama makarantar farko ita ce gida, kuma cikin gidan ita ce uwa. Dan shi mahaifi sau da yawa zai fita neman abinci, ita kuma uwa tana nan zaune tare da yara. To tsarin da ya kamata ga wannan wata mai alfarma da zai zo, mun san wata ne na rahama, wata ne wanda ake samun rahamomi da gafara kuma na 'yantawa daga wuta zuwa aljanna. To lallai wajibinmu ne mu iyaye mu tunatar da 'ya'yanmu wannan wata shi ne abu wata mai daraja. Saboda darajar shi ma shi ya sa yake na gyaran hali. Kuma kamar yadda muka sani, idan Allah ya taimake ka ka gyara halayenka cikin Ramadan, to ko da sallah ta yi baya, in Allah ya yarda, in dai ka ƙudurta babbar abu, niyya mai kyau, to kuma za ka ci gaba da wannan gyaran hali. Da haka za ku ga al'ummarmu ta zauna lafiya, an warware matsalolin da suke damun mu. To za mu jaddada ma yaranmu mu gyaggyara halayenmu. Wata ne na daraja, mai ƙoƙari mu ibada, mai ƙoƙari mu yi komi wanda Allah yake so. Kada mu sha ƙishirwar banza da kuma yunwar banza. Gashi ba a ci abinci ba, amma kuma ba a bi ƙa'idojin ba. Sai na biyu kuma, mu iyaye ya kamata mu zama mu ne abin koyi na ƙwarai. Ba yadda za a yi ke uwa baki riƙe ibada ba, ki tashi ki sallah kan lokaci. Ke uwa kina azumi, amma za ki zauna ki yi da wannan, ki yi da wancan, ki ce wancan ya yi kaza. To ke uwa kuma baki ɗauko ƙur'anin ki kika karanta ba, ya za a yi yara su su yi? Saboda haka mu iyaye ya kamata mu zama mu ne abin koyi na ƙwarai ga 'ya'yayenmu. Kun ga in mun yi haka, za mu hana su yin wasu abubuwa na ɓatanci a cikin watan Ramadan. Kai ba ma Ramadan ba, ko da bayan Ramadan. Sai kuma me ya kamata mu iyaye muna koya ma 'ya'yanmu tsarin lokaci. Allah ya yi rantsuwa da lokaci, wal asr. Allah yana rantsuwa da lokaci. To lokaci yana da amfani. Za mu nuna ma 'ya'yanmu lallai cikin lokutansu na wannan yini zuwa dare su samu lokacin da za su yi karatun Ƙur'ani, su samu lokacin da za su zauna su yi addu'o'i, su samu lokacin da za su yi nafiloli, kuma cikin daren ma haka. To wannan shi ne yaranmu mun nuna masu tsari na ƙwarai. Kuma har yau a cikin wa'annan ibadoji da za su yi, shi ma yi ma iyaye ayyuka shi ma ibada ce ta musamman. So dole ne yara mu koya masu yadda za su tashi su taimaka ma mama wajen girki, ko su taimaka mama wajen gyaran gida, ko su taimaka mama wajen wanke-wanke da dai sauransu. Sai kuma mu iyaye wajibinmu ne mu tashi mu nuna ma 'ya'yan nan yadda za su zauna su yi taimakekeniya da 'yan uwansu. Lallai yara za ka gani ga aiki ya kamata a yi a cikin gida, amma sai wannan ya ce ai ba ni zan yi ba, wannan ma ya ce ba ni zan yi ba. To ya kamata mu zauna mu nuna masu tsari mai kyau. Ke wance yau ke za ki wanke-wanke, ke ma wance yau ke za ki yi abinci, ke kuma wance ke za ki yi. To da haka yaran kun ga mun ba su tarbiyya mai kyau a cikin azumi, ba za su kasance sun tafi nan sun tafi can ba, ko sun je suna wannan. Sai kuma tsarin mu hana yawan kallace-kallace da kuma yawan taɓa waya. Wannan waya tana da alheri a wurare, amma kuma fitininta suna da yawa. Lallai a cikin azumi sai mun nuna ma yaranmu cewa su nisanci wannan taɓe-taɓen waya, in ba Ƙur'ani za ka buɗo ka karanta ba, ko kuma in ba wani hadisai za ka duba ba, da kallace-kallacen films ɗin nan. Ya kamata a cikin azumi ya zamana mu iyaye muna hanawa. In ma za a sa irin su Sunna TV ɗin nan, a sanya da sauransu, wanda yaro zai zauna ya ga wa'azi kala-kala, wanda ko da ba a ilmantar da shi ba zai ilmanta a nan wurin. So a ƙarshe ana nuna mana lokaci yayi, muna godiya da damar da aka bamu.
Ubangiji Allah ya sa wannan Ramadan muna da rabon ganin shi, Allah ya sa muna cikin 'yantaccen bayi, Allah ya sa mu dace da rahamomin shi, kuma Ubangiji Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadari. Allah kuma ka sa muna cikin 'yantaccen bayi zuwa aljanna Firdaus.
Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da.